Wai na ce ba? Cikin kayanmu na sarauniyar mata mai sirrin tsirrai, wanne ne gwarzanki? Garin 'yan uku masu abin mamaki? Ko zumar mata? Ko maganin sanyin mara? Sabon budurci ne? Haɗin kaza? Mallaka? Ko ko ingantaccen maganinmu na basir? Garinmu na gyaran ƙirji? Ko tsimin mata mai daɗi da ya ji fiyo zuma? Ko kuma special mu? Ku neme mu akan nambar waya 09167817243 ko kuma 08100083349 ko kuma 09048381991 ko ku nemi nambobin wayar abokan kasuwancinmu a garin Katsina 07030293964. A Potiskum ku nemi 07045555050. A Maiduguri kuma ku nemi 07032494999. A garin Nasarawa kuma ku neme mu akan lambar waya 08160368755. Kayan sarauniyar mata mai sirrin tsirrai ya zo muku ne daga taskar abokiyar hira. Da kayan sarauniyar mata mai sirrin tsirrai, ke ma sarauniya ce. Bismillahi Rahmanir Rahim. Abin da kai kashi na 45. A matsayinki na macen da ta san kanta, kin san duk wani weak point ɗin mijinki. Ki yi amfani da shi wajen karkato da hankalin shi gare ki. Sai ki ga kun shirya ba tare da ya san cewa shi ne ya nemi shirin ba. Misali, kamar yadda na faɗa miki, kin tsuke cikin kayan da kika san lallai za su tada hankalinsa, komai ya bayyana a fili. Sai yana tsaka da kallo a falo zaki zo ki gitta shi, ki baɗe masa hanci da ƙamshi. Zai bi ki da kallo, sai ki faske ki ci gaba da harkokinki. Duk ta yadda zaki ki tabbatar kina bin hanyar da zai kalle ki. A ƙarshe ki kwanta akan kushin, ki yi sakaran kwanciya, wanda dole sai ya kalle ki ko a sace ne. Za ki iya ƙirƙirar wani abu da zai karkato da hankalinsa a kanki. Ki yi tuntuɓan ƙarya ki faɗi, ko ki yi bigewar ƙarya ki zinduma ihu, daga lallashi sai ki ga an shirya, ko ki zamewar ƙarya a toilet. Wasu abubuwa dai makamantan wannan. Amma kar ki yadda ku wuce kwana ɗaya kuna fushi da juna, hakan kuskure ne. Wannan ina faɗa miki ne idan shi ne ya miki laifi, kuma ya ɗauki fushi da ke, ke kuma ba za ki iya bashi haƙuri ba. Amma in dai kin san ke ce kika yi laifin, ki saukar da kanki ki bashi haƙuri. Hakan zai ƙara miki kima da daraja a idanunsa. Nabila ta jinjina kanta. Na gode sosai, Anti Basma. Allah ya biya ki, ya bar ki da prince ɗinki har aljanna. Dr. Basma ta ce, amin Nabila, ke ma Allah ya kaɗe dukkanin wasu fitinu a cikin zaman aurenku. Nabila ta amsa da amin ya Allah. Dakto ta kuma kallon agogon da ke ɗaure a hannunta, sai kuma ta miƙe tana kallon Nabila. To, ni lokaci yayi Nabila, ga mijinki har yanzu shiru. Ina ganin zan tafi kawai, idan ya dawo kiya faɗa masa na zo duba shi. Ita ma Nabilan ta miƙe tana faɗin insha Allah zan faɗa masa, ki gaida gida. Amma Anti Basma, baki faɗa min wannan addu'a ba fa, wadda kika min alƙawarin zaki bani. Dakto ta dafe goshi, wallahi shaf na manta. Ɗauko wayar ki shaf shaf ki rubuta, sai ki ajiye saboda kar ki manta. Dan idan har kika manta, to kin rasa, saboda ba zan kuma baki ba, sai kin biya. Nabila ta yi sauri ta ɗauko wayarta tana dariya. Dokto ta ce to karanto min waccan da na baki ki riƙa tofa a zoɓo in ji. Nabila ta ce cewa kika in dinga tofa bismillahir rahmanir rahim kafa 786. Sai in tofa sunansa a ƙarshe, sai in tofa a cikin ruwan ko? Dr. Basma ta ce haka ne. Wannan kuma zaki samu apple, ina nufin tufa kenan. Sai ki tofa yawo dudu so 1000. Za ki iya ambata sunansa a ƙarshe, za ki iya bari, du ɗaya, sai ki bashi ya ci. Sannan shi ma sirrin yawo dudu, za ki iya tofa masa a wani abu da zai iya sha, ko ruwa, ko ti, ko soɓo, duk za ki iya. Amma fa ya fi aiki a cikin apple gaskiya. Sai kuma bayan sallah asuba, ki karanta wannan ayar, ita kuma adadin yadda za ki iya. Wa alƙaitu alaika muhabbatan minni wa litusna ala aini, da niyyar Allah ya ƙara ƙarfin soyayya da ke tsakaninki da mijinki da kuma wanzuwar zaman lafiya. Sai kuma wannan, ita kuma a daidai lokacin da mijinki yake gab da shigowa gida, za ki tsaya a tsakar gida ki karanta Suratul Quraish, dukkanta ƙafa 7 a tafin hannunki na dama ki shafa a fuskarki. Shi kuma za ki samu farin jini sosai a idanun mijinki.
Shi wannan har ga al'umma ma za ki samu farin jini sosai idan kina yi a duk lokacin da za ki fita, kamar yadda na faɗa miki a tsakar gida, kuma a tafin hannu na dama, sai ki shafe a fuskarki. Duka waɗannan babu shirka ko kauce hanya a cikinsu. Nabila ta rungume dakta cike da farin ciki ta ce, "Na gode anti, Allah ya biya ki da dukkanin buƙatunki na alkhairi." Dakta Basma ta ce, "Amin Nabila," ita ma ta rungume ta. Tana tafiya Nabila ta da a gurguje ta ɗan gyara inda suka ɓata, ta kunna turare sai ta faɗa wanka. Wankan ma a gurguje ta yi shi don ba ta fi minti 3 ba ta fito. Tana tsane jikinta ta ɗauko wani bonshat baƙi wanda da kaɗan ya wuce pint. Ta sa, ta ɗauko ta half top ana ɗaure ta ta gaba. Ta sa gel a gaban kitsanta, ta yi style mai kyau. Tana cikin shafa gel ɗin ta ji ana ƙoƙarin buɗe gate, don haka ta ajiye da sauri ta ɗauki lip balm mai ƙamshi ta shafa a leɓenta. Ta fesa turare, ta yi maza ta dawo falo ta zauna, ta ɗauki remote tana canja channel. Tun daga compound ya fahimci akwai canji domin ya ji ƙamshin turaren da ya yi missing. Ya tura ƙofar ya shiga da sallama, idanunsa suka sauka a kanta. Ta harɗe ƙafafunta, idanunta a kan TV. Amma ta amsa masa sallamar. Ganin haka shi ma sai ya ɗan dake, ya zo ya wuce ta da jakarsa a rataye. Can ciki ya ji ta ce, "Sannu da zuwa." Shi ɗin ma yadda ta yi masa haka ya amsa mata, ya wuce abin shi. Ta bi shi da kallo har ya shige, sannan ta ɗauke idanunta jikinsa a sanyaye. Tana nan zaune tana sakawa da warwara, ta ga ya fito zuwa falon ya zauna. Ya ɗauki remote shi ma ya fara canza channels. Bai ko kalli inda take ba. Ta miƙe ta zo ta raɓa ta gabansa ta wuce kicin. Ta tabbatar ya bi ta da kallo domin ta ji idanunsa a kanta. Ta shiga kicin ɗin tana murmushi, don ta san idan har ya bi ta da kallo, kamar yadda ta yi tsammani, to fa ta san ta gama wargaza masa lissafi tabbas. Don haka ta harhaɗa duk abin da za ta haɗa ta ɗauko a babban tire, ta fito tana taka a hankali, ko ina na jikinta na motsawa, ta zo gabansa ta duka ta ajiye ba tare da ta kalle shi ba. Ta so ma zuba masa, sannan ta tashi ta koma inda ta taso. Yanzu kan maimakon ta zauna, sai ta gyara fulo ta kwanta, ta ɗora ƙafa ta ɗaya akan kujera, ɗayar kuma tana ƙasa, ta riƙa kallo hankalinta kwance. Tunda Fahad ya shigo idanunsa suka sauka akan Nabila, ya ji wani yam a jikinsa. Tunaninsa ko ta sauko ne ta bashi haƙuri su shirya, don ya san idan har suna faɗa, ko wanka ba ta yi balle ta yi kwalliya. Abincin ma sai ta ga dama take yin sa. Da haka ya ji wani farin ciki ya lulluɓe shi. Shi kaɗai san halin da yake ciki a kwanaki 5 ɗin nan. Da haka da ƙarfinsa ya fara takowa cikin falon, amma sai ya ga ta masa kallo ɗaya ta ɗauke kanta, ta ci gaba da abin da take. Wannan ya sa shi ma ya sha kunu ya wuce ta, ya ji ta yi masa sanda zuwa kamar ba ta so. Kamar ba zai amsa ba, amma ya dake dai ya amsa ya wuce abinsa. A gurguje ya wanka ya sako jallabiya ya fito falon. Don ko ba komai, yana sata kallonta zai ji sauƙi ko yaya ne. Amma yana zama sai ya ga wani sabon salo. Ta taso ta zo gaban shi ta gitta shi tana wani girgiza jiki. Daga nan ya tabbatar da ta shirya kunna sa ne kawai, ba wai wani abu ba. Ba tare da ya sani bai bi ta da kallo kamar maye har ta shige kicin ɗin. Sai ya mai da kanshi jikin kujera ya kwantar yana lumshe ido. A haka ta da ta iske shi, yana jinta ta zuba masa abincin. Yana ƙoƙarin hana kansa kallonta, amma idanunsa da zuciyarsa sun ƙi bashi haɗin kai akan haka. Da haka ba tare da shi ma ya sani ba, ya buɗe idanunsa daga kwancen ya dinga binta da kallo. Yadda ta duka ɗin ma tana zuba masa abincin ya ji kamar ya kota, amma sai ya hana kanshi har ta gama ta koma inda ta taso. A haka ya fara cin abincin yana sata kallonta har ya gama. Ita kuma ko sau ɗaya bata kalli inda yake ba. Duk da ita ma daurewa kawai take. Idanunta na kan TV, a bazata ta ji mutum ya faɗo mata. Ta buɗe baki za ta kurma ihu don da gaske ta tsorata, ya haɗe bakin su wuri ɗaya. Doye da ta so ta ƙwace kanta ta kasa, don ba riƙon wasa ya mata ba. A haka ta haƙura ta ba da kai bori ya hau. Nafisa. Tunda suka shiga Napep ta ƙara sautin kukanta har suka isa gida. Ta kasa yadda cewa Fahad ya danƙara mata saki har uku. Tabbacin babu maganan mako me. Ji take duniya gaba ɗaya ta mata zafin da ba za ta iya kwatanta shi a harshenta ba. Abida da Ikilima babu wanda ya kalle ta a cikinsu, balle ta sa ran za su rarrashe ta, balle kuma uwar gayya Anta Amina. Ita kan banda tsaki ma babu abin da take har suka iso. Dan ji take kamar ta rufe ta da duka ma ta huta. Lokacin da Napep ɗin ya tsaya sai ta gagara fitowa. Kukanta ya ƙara ƙarfi. Ji take zuciyarta kamar za ta fito waje saboda tsananin raɗaɗin da take mata. Ta ɗaga kai ta kalli ƙofar gidansu. Gidan da ta yi tsammanin ta bar shi kenan har abada. Sai ta zo don ziyara kawai. Sai ga yau ta dawo cikinsa da nufin zama a cikinsa. Zaman da bata san iya adadin lokacin da zai ɗauke ta ba. Bata san sun gama fitar da komai ba. Sai da Abida ta ɗan ɗaga murya ta ce mata, "Ki fito fa, mai Napep yana da uzurinsa anti."
Sannan ta kalli Abida, sai kuma ta kalli mai Napep ɗin, sannan ta sauka a hankali. Shi kuma mai Napep ya ja ya tafi. Abida da Ikilima suka kama trolley ɗinta suka shige cikin gidan, suka bar ta nan tsaye, hawaye ya ki tsaya mata. Sai da ta waiwaya ta ga ita kaɗai ce, alamun tafiyarsa suka yi suka bar ta. Sannan ta ja ƙafafunta a hankali ta shiga ita ma. Umma ta gani tsaye da akwatin a gabanta, gefenta Abida ce da Anta Amina, tana shiga dukkaninsu idanunsu ya kawo kanta. Ta ɗauke kanta daga gare su, tana jin hawayenta na ƙara gudu akan fuskarta. Tana isa gaban Umman sai ta zube akan gwiwoyinta ta fashe da kuka iya ƙarfinta. Umma ta kallonta bata ce da ita komai ba, har ta tsagaita kukan nata. A lokacin Abida ta ɗauki akwatin ta shigar da shi. Umma tana kallonta ta ce mata miƙe. Ta ɗaga kai ta kalli Umma, ta ga fuskarta babu alamun rahama. Sai ta miƙe ɗin tana kallonta. Sai ta ga ta juya ta nufi ɗakinta, da haka ba ta da zaɓin da ya wuce ita ma ta bi ta. Ta sami gefen gado ta zauna, ita kuma ta nuna mata gefen kujera ta ce zauna. A hankali ta zauna tana kallonta. Umma ta ce Amina ta zayyane min komai da kika aikata. Amma ina so ki faɗa mana. Me yasa kika sa aka yi mana abin da ni da mahaifinki muka gagara cewa ufan akan aurenki da mijin Nabila? Nafi ta sauke idanunta ƙirjinta na bugawa. Umma ta ce ke nake saurare Nafi. Nafi ta motsa baki.
Babu abin da na sa aka yi muku Umma.
Saukar kyakkyawan marin da ta ji a kuncinta, wanda bata ma san umman ta taso ba, sai da ta ji saukan marin. Ta dafe kuncinta cikin gigita tana kallon Umma. Umma na kallonta da idanunta da suka rine saboda ɓacin rai, ta ce tashi mu je gaban mahaifinki, sai ki faɗa masa shi, tunda ni raini ya daɗe da shiga tsakanina da ke. Da daka mata tsawa, ganin za ta ɓata mata lokaci. Aiko ta miƙe jikinta na rawa. Umma ta sa ta a gaba har ɗakin baba. Yana kishingiɗa a gadonsa da tasba a hannunsa suka shigo. Yayin ƙura ya zauna a hankali yana kallon Nafin da ta durƙushe a can nesa da shi. Sai ya nuna mata kusa da shi daga ƙasa ya ce dawo nan. Ba musu ta jawo jikinta ta dawo inda ya nuna mata. Ta duƙa da kanta ƙasa. Sai kuma ya kalli Umma ya ce a kira min Amina, ita ma ta zo. Umma ta miƙe ta je ta taho da Anta Amina, ta zauna kusa da Umma a ƙasa. Abba ya kalli Anta Amina ya ce faɗa min dukkanin abin da kika sani da ya faru. Anta Amina ta kalli fuskar Abba, sai ta ga hawaye ne a idanunsa. Ita ma sai hawayen ya kawo cikin nata idanun. Ta fara zayyane da abin da ta sani tun daga ranar da aka kira wayar Fahad suna zaune da abin da aka faɗa. Sai kuma abubuwan da Abida ta faɗa mata waɗanda ita ma ta sani tun farko. Abba ya sa hannu ya share hawayen da suka zubo masa yana kallon Nafi. Ya ce ba zan miki baki ba Nafisa, amma ki sani kin aikata laifin da Ubangiji baya taɓa yafe shi. Sannan kin wa mijinki abin da in har bai yafe miki ba, to lallai za ki gamu da fushin Allah mai tsanani. Kin aikata zina da aurenki, wannan laifi ne da hukuncinsa jefewa ne. Sannan kin zalunci yarinyar da ba ma ke ba, mu ma iyaye ta ɗauke mu. Ta so mu tsakani da Allah, kamar yadda ke da muka haifa za ki so mu. Da a ce ma da kika tashi auren mijin nata, da zuciyarki ɗaya kika aure shi, ba wai da nufin zalunci a gare ta ba, to da dai da sauƙi. Ki sani idan har Nabila bata yafe miki ba, to lallai ni da mahaifiyarki ba za mu taɓa yafe miki ba. Ki tashi ki je. Nafi ta fashe da kuka mai sauti tana kallon Abba, shi kuma ya koma ya kwanta yana lamshe ido a hankali. Karima. Dan gari bai gama wayewa ba ta je ta kwankwasa a Fatima ƙofa. Fatima ta buɗe tana kallonta da mamaki, ta ce lafiya dai Karima. Karima ta wuce ta tana share hawayen da suka zubo mata, ta shiga ta zauna. Fatima ta mai da ƙofa ta rufe, sannan ta biyo bayanta ta zauna tana kallonta. Sun jima a haka, sannan Karima ta ce ki faɗa min yadda zan yi Fatima. Ban san ta hanyar da zan bullo wannan mutumin ba. Tun ranar da kika faɗa min ba aure a tsakanina da shi, na ɗauki aniyar yanke duk wata alaƙa da ke tsakanina da shi na auratayya. Amma jiya sai gashi ya zo min, ya yi min ta ƙarfin tsiya. Gashi jini bai daɗe da ɗauke min ba. Ina tsoron samun ciki kuma. Fatima ta ce kar ma ki soma wannan gangancin, don hakan kamar wasa kike da rayuwarki. Shawarar da zan baki shine, tunda yanzu mun riƙe addu'a, to mun kamo bakin zaren. Ita addu'a ita ce maganinsa da duk wani shaiɗani ma irinsa. Insha Allahu da sannu za mu bar wannan kurkukun, mu koma cikin iyalanmu. Kuma kin ga wannan karan? Ya ce ma zai ɗauki lokaci kafin ya dawo. Kin ga kafin lokacin ma watakila mun yi a cibin abubuwa da yawa, insha Allah. A hankali ita ma Karima ta ce insha Allah. Fatima ta miƙe tana faɗin tunda kin hana mu bacci, sai ki taso mu je mu ga sun gama haɗa mana kwamacalan nasu. Karima ta yi murmushi. Ta san masu masa girki Fatima take nufi.
Don ita kullum cikin ƙorafin abincin take, cewar masu girkin ba su da tsafta, gashi ba su ma iya girkin ba. Ita da za a ware musu nasu su dinga yi da kansu, da sai ya fi. Ita dai Karima kullum sai dai ta yi mata murmushi kawai. Sai ta miƙe tana faɗin, "Mu je yau dai in ga mutanenki." Ɗakin girkin yana can bayan gidan. Tunda ta zo gidan sai ranar ta fito daga fat ɗinta. Da ya ta kallon gidan tana jinjina girmansa a ranta. Babu kowa a compound ɗin, shiru kamar babu kowa a gidan. Kasancewar safiya ce, babu wanda ya fito. Su biyu ne masu girkin, kuma duk dattawa. Suka gaishe su, su kuma suka amsa cikin girmamawa. Ganin Fatima ta ja kujera ta zauna, ita ma Kariman ta samu wuri ta zauna. Suka shiga hira abinsu, har suka kammala soya ƙosan da suka tarar da su sun fara soyawa. Su kan a nan ma suka yi karin nasu, dan a nan suna yi suna hira har suka ƙoshi. Suna nan zaune yaran gidan masu ɗan girma suka yi ta zuwa, ana sa musu. Duk wacce ta zo sai dai ta bi su Karima da kallon banza, babu wacce ta iya gaishe su, balle kuma masu aikin. Ita dai Karima sai ido kawai. Suna niyyar barin gurin sai ga ɗaya daga cikin matan ta shigo kicin ɗin. Dukansu sai suka bi ta da kallo, ganin yadda ta shigo kamar wata basarakiya, tana ta wani yatsa na fuska. Duk da shigar da ke jikinta kamar wacce aka kwato ta daga bakin kura. Ta gama yatsune-yatsune da harare-hararenta, ta ɗauki abin da za ta ɗauka ta fice tana tsaki, ganin babu wacce ta kula ta a cikinsu. Fatima ta yi dariya ta kama hannun Karima ta ce, "Tashi mu je kin ji, mu kan ai muna da abin yi." Ba su ɗauki lokaci ba, don already sun riga sun ƙoshi a kicin ɗin, suka nufi ɓangaren su. Bayan sati 2, wata irin shakuwa mai ƙarfin gaske ce ta shiga tsakanin Karima da Fatima. Ta kai ga Karima ta tattara komatsanta ta koma ɗakin Fatima, a nan suke komansu. Zuwa lokacin kuma duk wani tsoro na Matawalla da ke zuciyarsu ya kau, sannan duk wani shiri nasu na barin gidan ya kammala. Tsarinsu shine, ko kayan sawa ba za su ɗauka ba, daga su sai kayan jikinsu za su fita. Idan suka je tashar da za su hau mota, sai su sai da wayar Karima, din da waya ce mai tsada sosai, kuɗin zai ishe su su yi komai da komai, har su samu wanda za su riƙe a hannu ma. Don haka a ranar sun gama duk wani shiri da za su yi, fitar duku-duku za su yi, tun kafin kowa na gidan ya tashi. A ranar haka suka wuni da addu'o'i a bakunansu, gefe guda kuma da damuwoyi a zuciyarsu, na farin ciki da kuma fargaba. Haka suka kwanta kowa da irin tunanin da ke zuciyarsa suna hira jefi-jefi, kuma da yawancin hirar tasu akan familinsu ne. Kawo lokacin babu wanda Karima bata haddace sunansa ba, wanda yake familin Fatima. Haka ita ma Fatima babu wanda bata sani ba a baki da yake ɗan uwan Karima. Ƙarfe 2 ta buga, kamar yadda suka saba suka tashi. Sai dai ita Fatima ashe tuni idanunta biyu tana ta murƙususun ciwon ciki. Karima ta riƙe ta a kiɗima tana tambayar ta me ke damunta. Cikin azabar ciwo ta ce, "Ciwon ciki ne Karima." Sosai Karima ta ruɗe, ta sa ta a gaba tana ta sharɓar kuka. Ita kuma banda salati da murƙususu babu abin da take. A hankali ta kamo hannun Karima ta riƙe cikin nata ta ce, "Ki min alƙawarin ba za ki fasa tafiya ba Karima." Karima ta kuma damƙe hannunta tana kuka sosai, ta ce, "Tare za mu tafi Fatima. Babu inda zan tafi ba tare da ke ba. Don Allah ki daina faɗin haka. Babu abin da zai same ki. Tare za mu koma gida kin ji?" Fatima ta yi murmushi na ƙarfin hali. Ta ce, "Ni ma wannan shine fata na insha Allah. In har Allah ya ɗauki raina kuma a wannan daren, ki mun alƙawarin ba za ki fasa barin gidan nan ba a lokacin da muka tsara. Amma kafin ki tafi, ki tabbatar kin yi min wanka da kanki kamar yadda na koyar da ki. Ki lulluɓe ni da mayafina, sai ki tafi. Sannan ki min alƙawarin za ki isa ga iyayena ki nema min gafararsu da gaggawa saboda in samu sassauci a wurin mahaliccina." Karima kuka take kamar za ta shiɗe, kuma tana rungume da ita, ta ƙanƙame ta kamar tana tsoron wani zai ƙwace mata ita. A hankali ta ce, "Ɗauko kofi ki min addu'a." Karima ta kwantar da ita da sauri, ta je ta ɗauko kofi, sai ta faɗa mata addu'a da za ta yi mata. Ta yi, ta ɗago ta ta kafa mata a baki. Tana shanyewa ta saki wata gyatsa, sai ta koma ta kwanta jikin Kariman, idanunta suka limshe a hankali, bakinta na motsawa, wanda Karima bata ji me take faɗa ba. Karima ta tsaya cak da kukan da take, idanunta suka tsaya akan Fatima tana kallon ta babu ko kyafta. So ɗaya ta ga mutuwa da hankalinta, mutuwar Amadu. Shi kuma wannan ba za ta iya karar da abin da ya faru ba, saboda a gigice take a lokacin. Burinta kawai shine asirinta ya rufu. Da haka yanzu ɗin ba ta tabbatar da cewa Fatima mutuwa ta yi ba. Su ma tai ko kuma bacci take. Sai ta ɗauki kofin da ta yi mata addu'a a ciki, ta tashi da sauri ta je ta ɗebo ruwa ta zuba mata a fuska. Amma sai ta ga ko gizo ba ta yi ba. Ta ajiye kofin ta shiga jijjiga ta tana kiran sunanta, amma babu alamun motsi. A hankali ta koma ta zauna akan kafafunta.
Sai kuma ta kamo hannun Fatiman guda ɗaya ta riƙe da ƙarfi cikin nata, tana jin ta ita kaɗai, kamar ita kaɗai ta rage a duniya. Hawayenta ya kafe, zuciyarta ta bushe raƙayo kamar an gasa ta. Ta sa hannu ta kama kanta a hankali ta kwantar da ita, ta miƙe tana jin yadda jikinta ya saka yau, kamar iska zai kayar da ita. Amma sai ta ƙarfafa jikinta, ta buɗe durowar kayanta, ta ɗauko gogaggen zani, ta dawo ta lulluɓa mata har kanta. Duk yadda Fatima ta koya mata wanka, haka ta yi mata, ba tare da ko ɗigon hawaye ya sako ba. Sai da ta gama sannan ta shafe fuskarta cikin tsananin kewa. A hankali ta ce, ashe da zan miki wanka kika koya min, Fatima? Sai da ta buɗe lokar da za ta ɗauko likafani da ganyen magarya sannan ta fashe da kuka. Ta shafa likafanin tana tuna ranar da Fatima ta buɗe durowa take nuna mata. A rayuwa irin ta gidan nan Karima, gara kullum kake tsammanin zuwan mutuwarka. Duk da ma dai a ko'ina kake mutuwa tana iya riskarka. Amma a irin wannan rayuwar ta gidan nan, ka fi tsoron zuwanta. Ba ta manta tambayar da ta yi mata ba a lokacin. To ta aka kika samu likafani, Fatima, bayan ba fita ake yi a gidan ba? Sannan ba kuɗi gare ku ba. Ta ba ta amsa da cewa Ali wanda ke tsaron gate shi na roƙa ya siyo min. Duk da na san sai ya kira mai gidan ya faɗa masa, amma hakan bai dame ni ba. Kuma da Allah ya ɗora ni a kansa bai hana shi ba. Kuɗi kuma a lokacin akwai kuɗi a hannuna, irin kuɗaɗen da nake ɗauka a ɗakinsa lokacin da na niyyar guduwa. Bai karɓi ko sisi ba, ya bar min su duka. Da ya san babu abin da zan yi da su, tunda bani da hanyar kashe su. Cikin tsanaki ta shirya ta, hawayenta na zuba kamar famfo, duk da ƙoƙarinta na hana haka. Ta sa mata turare, a lokacin ana ta kiraye-kirayen sallar farko. Ta yi mata addu'a sosai. Ta jima tana nema mata rahamar Ubangiji, sannan ta miƙe ta zura hijabinta, ta fita daga ɗakin. Allahu akbar. Haka fa, dukkan mai rai mamaci ne. Sai dai abin tambaya a nan shine, shin mutuwar Fatima ta Allah da Annabi ce, ko tana da alaƙa da irin surkullen da Alhaji Matawalle yake yi? Wai Karima za ta samu damar kuɓuta? Ko ita ma ƙadararta za ta zama irin ta Fatima ne? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.